Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyo ne kashi na huɗu akan yadda muka yi da wannan mai kiran kanshi dan jahannama a TikTok. Kuma na yi bayani a na farko da na biyu da ma na ukun dalilin da ya sa na yi waɗannan bidiyoyi, saboda kiraye-kirayen da 'yan uwa suke na cewa suna so su ji cikakkiyar tattaunawar da ansoshin da aka bashi, domin ya zama makami ga waɗansu wanda suke fuskantar irinsu a arewacin Najeriya. To kuma ganin cewa ba a yi rikodin duka tattaunawar ba, sai na ga dacewa, ko kuma 'yan uwa suka kira, musamman Malam Ibrahim Ado Kurawa, cewa a yi wannan bayani takaitacce don mutane su gane wato maudu'an da aka tattauna da shi. Kuma wancan bidiyon ya ƙare ne ina cikin bayani akan yadda muka yi da shi akan doka da addini. Wato na nuna masa yadda ɗan adam yake da son rai da son zuciya, wato cewa ai da zama a zaune ake lafiya ƙalau, addini ne ya zo ya rarraba mutane. Sai na ce masa ai ba haka ba ne. Ai shi asalin yadda rayuwar ɗan adam take, akwai son rai da son zuciya da wato son kai, ta yadda wato ɗan adam yakan iya yin duk abin da zai yi in ba don addini da doka ba don ya samu abin da yake so. Kuma na yi bayani na yadda Turawa kamar su Thomas Hobbes suka yi bayani akan nature ɗan adam, suke cewa lokacin da babu doka babu addini, rayuwar ɗan adam solitary ce, wato rayuwa ce ta kaɗaici, poor, wato talakan rayuwa, matsiyaciyar rayuwa. Ya ce kuma it was nasty, wato rayuwa ce mai wadda take cikin ƙunci. Ya ce brutish kuma, wato rayuwa ce wadda take cikin hatsari, kuma short, sannan gajeren rayuwa ce, saboda kowa zai iya kashe kowa, kowa zai iya kama kowa ya mai da shi bawan shi, ya ƙwace maka komai naka ba yadda ka iya, saboda babu addini ba doka. Sai na ce masa ai addini ne ya zo ya sassaita waɗannan. Sai ya ce a'a, ai ba addini ba ne, in ka cire addini ai yanzu akwai dokoki. To sai na masa bayanin yadda shi su kansu dokokin da muke kira common law a yau ko kuma civil law na Faransa, wato waɗanda su ne ake amfani da su a sama da rabin duniya, dukansu daga addini suka fito. Domin addini ne ya zo da morality, morality kuma sai ya leading to waɗannan laws ɗin, bayan waɗansu philosophers wanda yawancinsu Kiristoci ne sun zauna sun yi aiki a kan wato kamar fahimtansu na rayuwa da yadda ya kamata ɗan adam ya kasance. To da na yi masa bayanin cewa wato addini ne ya saita rayuwa, sai ya ce ai yanzu akwai doka. Da na kawo masa cewa dokar ma daga addini ta zo, sai ya ce wai ai to dokokin su suka lalata abubuwa. To sai muka koma muka ga kafin doka, kafin addini, ya ɗan adam yake raye? Rayuwa ce take cike da ƙunci da matuƙar hatsari, kuma 'yar gajeren rayuwa ce, saboda kamar rayuwar dabbobi ne. Yanzu za ka ga kawai a jeji zaki ya bi kura da gudu ya kashe ta, kura ta ga wato ta ga wannan dila ta bi shi da gudu ta kashe ta cinye, dila ya ga wannan ya kashe ya cinye. To 'yan adam da su ma haka suke, junansu suke kashewa su ƙwace dukiyarsu. In ka fito da ƙanwarka wani ya ganta kawai sai ya warce ta ya fita a guje, in ya fi ƙarfin ka ba yadda ka iya. Addini ne ya zo ya sassaita waɗannan abubuwa, ya kawo zamantakewa mai kyau, kuma doka ta koya daga wurin addini ta mai da shi doka. Kuma wato kenan ba za a ce addini ne ya lalata rayuwa ba. Bayan wannan kuma akwai wahamin shi da yake da shi cewa wai ai Musulunci ne ya kawo yaƙe-yaƙe, aka yi ta yaƙe-yaƙe a lokacin Musulunci. Na yi masa bayanin cewa a'a, ba haka abin yake ba. Wato asali lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Makka da Madina a lokacin suna cikin tsananin duhun jahiliya, inda za ka ga musamman a Makka sai ka samu ƙabila da ƙabila sun shekara 300 suna faɗa, suna yaƙi a kan wani abu. Wannan shekarar wannan suka yi wa wannan yaƙin ramuwar gayya, waɗancan suka yi wa waɗancan. Haka sauran guraren duniya. Annabi ne ya zo ya sassaita, sai Alƙur'ani ya zo ya hana dukkan yaƙi in banda guda ɗaya. Guda ɗaya yaƙin nan shine jihadi. Jihadi kuma na yi masa bayanin tsawon shekarun da na yi ina duba wannan ɓangare, har ma a ɓangaren nan na yi PhD na, cewa shi jihadi dalilai uku ne malamai suka tabbatar, hadisai da ayoyi suka tabbatar, da kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ɓangaren hadisi ne, cewa za a iya, wato dalilinsu ne za a iya jihadi. Na farko, ko dai wato a kawo musulmai hari, harin soja, to lalle an ba su dama su kare kansu. Abu na biyu, a musguna wa musulmai, a hana su yin addininsu, a hana su bautarsu.
A nan ma Musulunci ya ba da dama su yi yaƙi don su ƙwato 'yancin yin addininsu, su samu su yi addininsu. Abu na uku shine inda aka danne haƙƙin wani mai haƙƙi, kamar waɗanda suke wato ba musulmai ba ne ma ƙila, amma su ne 'yan kaɗan. Kamar na bashi misali, a ce yanzu a Indiya 'yan Hindu sun fi Kiristoci yawa, to sai suka hana Kiristoci yin addininsu. To malamai suka ce a nan wato kamar humanitarian dalili ne na aje a yaƙi waɗanda suka hana Kiristocin nan addininsu don a ba wa Kiristocin dama su yi addininsu. Har ma Musulunci ya nuna cewa don a kare cocina da kuma gurin bautan wato Yahudawa, synagogue, da kuma masallatai. Masallaci ya kawo a na uku, shi ya sa Allah ya ba da daman yaƙi a ayoyi guda biyu wanda su ne suka fara ba da dama a yi yaƙi ko kuma a yi jihadi kenan. To kuma na yi masa bayanin irin su PhD Ahmad Dawudi, wanda ya PhD a University of Birmingham a shekara ta 2009 ya gama. A ciki sai wato sai da ya yi tattaunawa mai zurfi akan duk wani yaƙi da aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da shi ko kuma ƙarƙashin shugabancin shi, kuma ya tabbatar da cewa yaƙin kare kai ne, ba musulmai ba ne suka fara ɗaukan makami suka yaƙi wancan ɓarin. Sannan na kawo masa irin su la ikraha fid din, wato ayan nan da take ta 256 a cikin Suratul Baqara in ba na manta ba, yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Nace kaga a nan ayan nan ƙarara kuma statement of fact ne, malamai sun ce kwata-kwata ma ba a iya wato nasikh da mansukh baya hawa irin waɗannan ayoyin. Ya ce ba a tilastawa a cikin addini. Na kawo masa wadda kila ya haddace tunda yana da'awar a musulmi aka haife shi, lakum dinukum waliyadin, cewa musulmai gare su addininsu, waɗanda kuma ba musulmai ba su ma gare su addininsu. Na nuna masa kenan Musulunci zuwa ya tara ana yaƙi, ya hana yaƙi, ya halatta guda ɗaya, ɗayan kuma na kare kai ne kamar yadda mafi yawan malamai suka tabbatar. Ya kawo maganar Sheikh Uthman Dan Fodiyo cewa ai ya zo ya yi yaƙi a arewacin Najeriya. Wannan ma na nuna masa rubuce-rubuce irin su na Mary Last wanda suke nuna cewa wato kare kanshi ya je yi, domin ya zo ne yana wa'azi, yana ganin cewa an cakuɗa al'ada da addini, yana ƙoƙarin a gyara a tsetsefe, sai sarakunan da suke ga ya zama musu barazana suka hana shi, suka tunkare shi. To shi ɗan jahannama sai yake ce min wai to me yasa shi ɗan Fodiyo zai zo mutane kawai suna addininsu da al'adarsu ya kama yi musu wa'azi ya ce zai yaƙi addinin da al'adar tasu. Na ce to kai me yasa yanzu a TikTok ka zo kana yaƙar wanda suka yi, ka yaƙi wanda kake yaƙan wanda suka yarda da Allah? Kaga ai dan kana ganin kana da 'yancin yin haka ne ko? Ya ce eh. Na ce to me yasa kake ganin shi Sheikh Uthman Dan Fodiyo ba shi da 'yancin yin haka? To kaga nan ma yayi shiru. To sai na ce masa to kenan abin da ya faru kenan, kuma kamar su Mary Last sun tabbatar cewa yaƙin kare kai ne. Amma muka ɗauka ba na kare kai ba, to ita duniya kullum tana cikin dama yaƙi ne ko na makami ko na tunani tsakanin aƙida da aƙida. Misali na ce masa yanzu ƙasar da ta fi kowacce dafawa irin wannan aƙidar taka ta cewa ba Allah ba addini ƙasar Amurka ce. Ya ce eh. Na ce to amma ba abin da ba ta yi, tana kai goro tana kai mari domin ta yaɗa dimokuraɗiyya, saboda dimokuraɗiyya aƙidar ta ce abin da ta yadda da shi ne. Kaga kenan ba za ka ce shi me yasa ɗan Fodiyo zai yaɗa tashi aƙidar ba tunda ita ma Amurka tana yaɗa tata. Sannan kuma ba za ka ce me yasa shi yayi wa'azi a lokacin ba bayan ga ka kai ma ka zo a TikTok kana yi. Sannan kuma ba zai yiwu ka ce kada ya kare kanshi ba lokacin da waɗannan sarakuna da ba sa jin daɗin abin da yake yi suka zo suna ƙoƙarin yaƙarsa. Haka kuma na tabbatar maka ka yadda kuma cewa Annabi lokacin da ya zo ma sallallahu alaihi wasallam ya tarar ana yaƙi ne, matsayin Musulunci kuma akan yaƙi shine idan aka kai wa musulmai hari ko aka musguna musu aka hana su yin addininsu ko kuma aka danne wa waɗansu masu haƙƙi masu addini haƙƙinsu kuma ba su da ƙarfin su ƙwato wa kansu 'yancinsu, to Musulunci sai ya ba da dama a wato musulmai su yaƙi. Wannan wato dole in tsaya a wannan bidiyon, zan yi bidiyo na ƙarshen Allah yadda na biyar, a nan ne zan ƙarƙare da kuma abubuwan da na koya ko darasin da nake so mu ɗauka a cikin tattaunawar da muka yi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.